Su.
Shin ta ya za a samu mafita kan irin waɗannan matsalolin da ka gama faɗa yanzu?
Mafita ita ce mu malamai mu yarda cewa ba mu mallaki addinin nan ba, kuma ba mu mallaki ƙasar nan ba. Kowa daga cikinmu ya yarda shi mai karantarwa ne kawai. Idan ya faɗi ra'ayinsa wani bai amince ba, to kafirtar da shi bata taso ba, munafikantar da shi bata taso ba, cin zarafinsa bata taso ba. Ka faɗi fahimtarka. Sannan kuma a nemi yanda za a yi a zauna da juna lafiya. Kada a rena wani, kada wani ya ɗauki kansa gagara badau. Idan an yi haka, za a zauna lafiya, za a tafi da kowa lafiya.
To Sheikh, bari mu shiga wani ɓangaren daban, wato siyasa da malanta. Wasu da dama sukan ga cewa bai ma kamata a ce malamai suna tsoma bakinsu a cikin harkokin siyasa ba. Menene ra'ayinka kai?
To ni ra'ayina shine malamai idan za su yi siyasa su ajiye malanta gefe ɗaya su fito su zama 'yan siyasa. Amma idan ba za su yi siyasa ba, to su zauna a iyayen al'umma. Idan ta kama, malami zai iya ba da shawara ya ce ina goyon bayan a zaɓuwa ne. Amma ya fito ya mai da kanshi ɗan siyasa mai tallan jam'iyya ko mai tallan ɗan takara, wannan bai dace ba. In zai yi, ya ajiye malanta ya zo yi wannan.
To idan ka ce mutum ya zaɓi ɗaya kenan, to me zaka ce ga irin su Sheikh Pantami da suke cewa ai a cikin addini ma ai akwai siyasa? Shi yanzu malami ne kuma shi yanzu yana ma takarar gwamna.
Eh, babu laifi, fahimtarsa kenan. Siyasa kalma ce ta Larabci, shugabanci shine siyasa, kuma kowa shugaba ne, kowa yana siyasa. Amma abin da muke magana a kai, mutum ya zama ɗan jam'iyya kaza da katin jam'iyya da tsayawa takara. Shi ma Malam Pantami da ya zaɓi ya yi, kun ga abin da ya biyo baya ai. Muna ba shi haƙuri akan abin da yake faruwa, amma kuma dole ya daure, saboda haka siyasar aka mai da ita.
Yanzu bari mu koma kan 'yan Najeriya waɗanda za su fita su kaɗa ƙuri'a. Shin ya dace mutum ya zaɓi ɗan takara don kawai yana musulmi?
Maganar dacewa daban, maganar yana da ‘yanci daban. Yana da ‘yancin ya yi haka, amma dacewa bai dace ba. Saboda idan kika tsaya zaɓe, sai na ce miki zan zaɓe ki don ke musulma ce. To gaskiyar magana shine na ce ba za ki iya bayar da abin da ake baki da cancantar da ta kamata a dimokuraɗiyance, a siyasance. Amma idan na ce saboda za ki iya kare haƙƙin mata, za ki iya haɗa 'yan ƙasa kan 'yan ƙasa, za ki kawo tsaro, za ki magance matsalar kiwon lafiya da tattalin arziki da ilimi, na ce zan zaɓe ki saboda wannan, to na taimaki kaina tukun, na taimake ki, na taimaki ƙasa.
Ya Sheikh, tunda muna magana ne kan cancanta yanzu, shin yadda ƙasar ke tafiya yanzu kana ganin